Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato Tutar Arewa Hausa Novel. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Ni da Yayana. Sai ku kasance da ni domin jin yadda wannan littafi mai suna Ni da Yayana ya ƙunsa. Ni da Yayana. Babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Jigawa State, Jihar Jigawa, akwai wani ƙaramin gari mai zaman kansa a cikin jihar. Sunan garin Dabi. Ƙaramar hukuma ce guda wacce ta tara Fulani a cikinta. Garin ba shi da yawan mutane sosai, amma Allah ya albarkace su da gonaki da abubuwan more rayuwa. Don duk wanda ya shiga garin sai ya yi sha'awar shi saboda daɗinsa. Suna da wuta da ruwa, sannan suna da makarantu na boko da islamiyya da allo. Gaskiya mai wakiltar garin yana kula da su sosai. Jama'ar da ke cikin garin Dabi suna da wayewar kai, babu laifi, sai dai idan suka fito cikin gari ne suke komawa 'yan ƙauye, musamman idan suka shigo garin Kano, sai su ji tamkar a Saudiyya suke saboda tsabar murna. Yawancin jama'ar garin 'yan uwan juna ne, shi ya sa suke zumunci sosai da sosai. Sam ba ka taɓa jin wata ɓaraka ta fito daga cikin ƙaramar hukumar, saboda suna da haɗin kai, kuma suna aiki da iliminsu daidai gwargwado. Wata ƙatuwar ƙofa na kutsa kaina ciki, na fara rarraba idona. Ƙofofi na gani sun kai 20 da wani abu, kuma kowacce ƙofa akwai mutane a cikinta. Can na hango wata matashiyar budurwa ta fito daga wata ƙofa a guje, tana nema ta buge ni, na yi saurin kaucewa. Ina bin ta da kallo, na ga ta nufi babbar ƙofar da za ta sada ka da ainihin ƙofar gidan gaba ɗaya. Kafin in dawo daga tunanin da nake yi, na hango shi yana talle mata ƙeya tare da haurinta da takalminsa irin na sojoji. Ita kuma sai murza ido take tana zumburo baki. Na yi saurin ɓuya bayan katanga har suka wuce inda nake laɓe, sai na fito a hankali nan na bi bayansu. Ƙofar da yarinyar ta fito nan na ga sun nufa, sai na rufa musu baya domin in ga ƙwal uwar daka. Tana zaune tana gyara fitilar ƙwai irin mai kamar a ci da balbal ɗin nan. Sai mita take yi tana faɗin, "Marka, kin ga ja'irar yarinyar nan ko? Sai da ta fasa min ƙwan fitila sannan ta ji daɗi." Marka da ke zaune a ƙofar ɗakinta tana kaɗin lagwani ta ce, "Ai fa, Ladidi, kin manta halin Sayyada kenan. Na zo fitowa daga banɗaki na ga ta fara da gudu tana dariya, sai ka ce wacce ta yi abin arziki. Ki rabu da ita Marka, ai yau sai na zane mata jikinta. Wallahi ki duba ki gani, ƙwan fitilata ya kai shekara guda a jiki, amma sai da ta yi sanadiyyarsa har sauran kalanzir ɗina sai da ta zubar." Marka tana kaɗi ta ce, "Kamar gaske, ai ba za ki iya dukanta ba. Sau nawa Sayyada na yi miki laifi ki ce za ki hukunta ta, ki kasa, Allah dai ya kyauta. Mutum ɗaya ne yake maganin Sayyada." Ta ce, "To ki zuba ido ki sha kallo, yau sai na hukunta ta kan ɓarnar da ta yi min." Kafin ta ƙarasa maganarta sai suka jiyo gunjin kukanta daga soro. "Wayyo na shiga uku na, wayyo Baba Ladi, wayyo Baba, hiiii hiiii, wayyo Allah na Baba Ladi na." Ai da sauri Baba Ladi ta miƙe don har zaninta ma ya kusa faɗuwa. Ta yi sauri ta gyara ta ce, "Marka, kin gani ko? To fita, an zalunce ta. Kai jama'a, mutane ba su da tsoron Allah. Yanzu daga fitarta ko minti 2 ba ta yi ba har an doko ta." Maganar ta ta katse lokacin da ta hango shigowarsu yana talle mata ƙeya tare da rankwashinta a ka. Komawa ta yi ta zauna, ta sha kunu, tana hararsa. Baba Marka ta washe baki tana faɗin, "Maraba lale, sannu da zuwa soja."
Marmari daga nesa. "Sannu da zuwa, sannunmu, zauna ga gurin zama na gyara maka." Ta faɗa tana shimfiɗa masa tabarmar da ke kusa da ita a jingine. A nutse ya cire takalminsa ya zauna, cikin natsuwa yana gaishe ta. Baba Marka ta amsa cike da walwala da farin ciki ta ce, "Ashe ka shigo gari, shi ya sa na ji waccan kafirar tana kuka. Dama ai yanzu-yanzu nake faɗin kai kaɗai ne maganinta." Ya kalli gefen da suke zaune. Baba Ladidi ta tsuke fuska sam ta ƙi dariya. Ballantana ta sakar masa fuska saboda ya doki 'yar gidanta. Fuskar nan a haɗe ya ce, "Baba, na same ku lafiya?" Ta ce, "Yau da baka same mu lafiya ba, ai ba za ka gan ni a zaune daƙau ba. Haka kawai daga saukarka sai ka fara cin zali? Ni ba na son haka wallahi." Shiru yayi yana kallonta tsawon minti, sai ya girgiza kansa kawai, ya maida hankalinsa kan Baba Marka, suka ci gaba da hirarsu. Sayyada ta zauna kan ƙafafun Baba Ladidi tana sharɓar majina, tare da kuka wiwi. "Allah ya saka min. Baba, wai me na yi wa wannan ne ya tsane ni? Kullum sai ya dake ni. Allah ya isa ban yafe ba." Tana kuka take wannan maganar. Fuskarta duk ta yi jage-jage da hawaye. Ya juyo yana kallonta. Ta yi kane-kane kan jagwalallun ƙafafun Baba Ladidi wanda da ƙyar take tafiya da su. Amma saboda tsabar so da sangarta, ta bari Sayyada na tumurmusar mata su. Sarkin zuciya da miskilanci kawai. Sai ya miƙe, a fusace zare belt ɗin ƙugunsa, ya shiga tafka mata a jiki. Daga Sayyadar har Baba Ladidin gigicewa suka yi. Baba sai kare Sayyadar take, wai kar ya dake ta. Shi kuma yana sane ya dinga lafta mata belt ɗin ta ko'ina. A guje ta miƙe ta nemi hanyar tsira. Bayan Baba Marka ta ɓuya, tana makyarkyata. Baba Ladidi ta saka kuka tana faɗin, "Wannan rashin imani da yawa yake. Wallahi tallahi Sadam, zan yi maka Allah ya isa kan kana dukan 'yar nan. Zan iya bar muku garin gaba ɗaya, mu koma wani gari. Ina dalili, Me yarinya ta yi maka kawai za ka tsane ta? Babu dama ka shigo gari shikenan hankalinmu ya tashi. Yau har da ni ka haɗa ka doka? Tom za mu bar muku garin." Tana gama maganar sai ta ɗingisa ƙafafu ta shige ɗakinta, tana share hawaye. Sayyada ta miƙe za ta bi bayanta. Ya buga mata wata razananniyar tsawa. "Koma ki zauna, munafuka, ƙazamiya kawai." Ta koma ta zauna tare da sunkuyar da kanta ƙasa. Duk rawar kanta, tsoronsa take yi. Mutum sai ka ce mala'ika, mugunta a cikinsa har da ta siyarwa. Ga shi tun da take da shi ba ta taɓa ganin dariyarsa ba. Miƙewa ya yi fuskar nan a murtuke ya nufi ɗakin Baba Ladidi. Ya shiga ya tarar da ita tana haɗa kaya cikin wata tsohuwar akwati. Ganin inuwar mutum a tsaye a kanta ya sa ta ɗago kanta suka haɗa ido, sai ta yi saurin mayar da kanta ƙasa. Ta ci gaba da harhaɗa kayanta. Ya lallaɓa a hankali ya shiga ɗakin, ya samu gefen gadon ƙarfenta ya zauna, yana mai sassauta fuskarsa. Ya ce, "Baba Ladi." Banza ta yi masa, ta ci gaba da harhaɗa kayanta. Sai ya sauko daga gadon ƙarfen, ya gurfana a gabanta tare da riƙe hannuwanta. Yana kallonta a marairaice ya ce, "Wai me yasa yanzu kika daina so na ne?" Da hanzari ta ce, "Saboda kana zaluntar marainiyar yarinya." Ya sassauta muryarsa tare da faɗin, "Wannan ba zalunci ba ne Baba, gata ne wallahi. Idan kika yi sake da Sayyada a haka, wata rana sai ta sanya ki kuka. Wai me yasa kika sakar mata take abin da take so? Mace ce fa, duk rintsi aure za ki yi mata. Amma kawai saboda sangarta kin sakar wa yarinya tana shashanci, har yanzu ta ƙi hankali. Au, abin da za ka ce kenan Sadam?" Cike da mamaki ta faɗi maganar. Ya ce, "Ai gaskiya na faɗa, Baba. Yanzu a irin wannan shashancin da yarinyar ke yi cikin ƙauyen nan, waye zai aure ta? Anya ma tana zuwa makaranta kuwa?" Baba Ladidi ranta ya ɓace da jin abin da yake cewa ta ce, "Wato har ka manta alƙawarin da ke kanka kenan.
Har kake wa Sayyada maganar aure da wani? Yamutsa fuskarsa ya yi, ya ce, "Wane alƙawari ne a kaina? Na faɗa miki tun wuri, ki daina wannan maganar. Abin da ba zai taɓa faruwa ba ne." Baba ta ce, "Dama ai ni ma ban ce dole ya faru ba. Amma me yasa ka ɗauki alƙawari ka san ba za ka iya cikawa ba?" Ya ce, "Kawai saboda in kwantar mata da hankali, ya sa na ɗauki alƙawarin. Amma ni ko a mafarki, ban taɓa tunanin zan auri waccan shashashar ba." Baba ta ce, "To wannan abin kunyar ba za a yi shi da ni ba a wannan garin. Wallahi tattara nawa zan yi in bar muku garin. Dama kun saba da abin kunya." Ya ce, "Ke yanzu kan Sayyada sai ki bar mahaifarki? Garin da aka haifi iyayenki kan wata ƙaramar alhaki sai ki bar tushenki? Idan ta kama hakan ne zai faru." Ta faɗa tana ƙoƙarin rufe akwatin ta ce, "Ka ga ma na haɗa kayana guri guda. Duk sanda mahaifinka ya zo muka tattauna kan maganar, na ga ya baka goyon baya sai in ɗauke ta mu bar muku garin." Miskilin murmushi ya yi, ya ɗan kishingiɗa kan filo, yana kallon ta. Tana surutai ta gama, ta fita daga ɗakin tana faɗin, "Matuƙar kai da mahaifinka kuka karya alƙawari, kun ci amanar mu." Babu kowa a tsakar gidan, don Baba Marka ta ɗauki kayan kaɗinta ta nufi gidan ɗanta da ke cikin ƙofar. Wannan damar Sayyada ta samu sai ta fice daga gidan gabaki ɗaya. Ta fara bin gidajen mutane tana musu ɓarna da shirme. Duk gidan da ta shiga, in ta dame su za su kore ta. Idan ta ji haushi, kawai sai ta tara dutsunan wuta ta hau jifansu da shi, tana zagin su. Baba Marka na zaune a soron gidan ɗanta mai suna Kawu Tanko. Sayyada ta shigo a guje, har sai da ta take mata ƙafafu. Ba tare da ta juyo ba, ta afka cikin gidan tana ƙwalawa Amina kira. "Ke Amina, kina ina? Ki fito ki ji." Matar Kawu Tanko mai suna Iyatu ta ce, "Ke Sayyada, ba ki da hankali za ki shigo a guje? Kina ganin Baba a zaune amma kika bi ta kan ƙafafunta?" Zumbura baki ta yi ta ce, "Baba Iya, wallahi Baba Marka muguwa ce. Ita ta riƙe ni wannan mugun mai baƙar fuska ya dake ni da belt, shi ya sa ina sane ni ma na take mata ƙafarta." Ta ƙarasa maganar tana wata iriyar dariya. Amina ta shigo da bokitin ruwa a kanta. A guje Sayyada ta yi kanta, ta riƙunƙume ta tana ihu. Kafin ki ce kwabo, sai ga su a ƙasa. Ruwan ya zube a jikinsu, sun jiƙe jagab. Sayyada ta miƙe tana ƙyalƙyala dariya. Ɗankwalinta ta cire, duk yawan gashinta sai da ya jiƙe, duk ya kwanta a gefen fuskarta. Doguwar rigarta ta jiƙe, sai ɗigar da ruwa take yi. Ƙirjinta da suka fara fitowa suka sake tsini, duk shatinsu ya fito. Hatta da kan ƙirjin nata sai da suka nuna alama, duk da cewar doguwar rigar ta atamfa ce. Baba Marka ta girgiza kai ta ce, "Wannan yarinya ban san irin ta ba wallahi. Yanzu yanzu fa Sadam ya dake ta, amma da yake jikinta na icce ne har ta wartsake. Tana shashanci marar natsuwa. Ai zan sanya Sadam ɗin ya sake zane ki, tunda ba kya jin magana." Amina ta ce, "Baba, da gaske kike yaye Sadam ne ya zo?" Baba Marka ta ce, "Ka ji ni da yarinya, dama ni ina ƙarya ashe?" Sayyada ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Baba, ba kya ƙarya, sai dai ki faɗa ba daidai ba." Ha ha ha, ta ƙarashe maganar tana dariya. Baba Iyatu takaici ya ishe ta, sai ta ɗauki takalmi ta nufe ta da shi tana faɗin, "Don ƙaniyarki, uwar tawa kike ƙaryatawa a gabana?" Sayyada ta ruga a guje. Hanyar fita ta nufa tana dariyar hauka haɗe da tsalle-tsalle. Da sauri Baba Marka ta janye ƙafafunta tana faɗin, "Yanzu sai ta bi ta kaina, ba hankali ne da ita." Kafin ta ƙarasa maganar da take yi, ta ji ɓururut ɓurut, Sayyada ta sakar mata tusa a kanta. A guje ta yi waje tana dariya. Baba Marka ta toshe hanci tana yunƙurin tashi ta bar gurin saboda tsananin warin tusar. Baba Iya kuwa dariya ce ta suɓuce mata. Ta yi mai isarta tana nema wa Sayyada shiriya gurin Ubangiji.
Amina a gurguje ta sanya kaya ta bi bayan Sayyada can ƙofar Baba Ladi. Karo suka buga ita da shi, ƙirjinta ya daki ƙirjinsa. A gigice ta ƙwallara ƙara, ta ɗago kai tana kallonsa. Rintsa ido ta yi, tana tsalle, haɗi da yarfar da hannuwanta kamar wacce ta ƙone. Faɗi take, "Wayyo Allah na, wayyo ƙirjina, wayyo ƙirjina, na shiga uku na." Ya zuba mata ido yana kallon jikinta a jiƙe jagab. Babu abin da bai gani ba a jikinta. Ga ƙirjinta nan da ya fara bayyana, ya yi kiciɓis da shi a tsaitsaye, ya yi saurin kau da kansa daga kanta. Ita kuma bata fasa ihun da take yi ba. Tsawa ya daka mata, "Ke don ubanki yi min shiru." Tsit ta yi, tana kallonsa da idanunta masu rikita masa lissafi. Ya ɗauke kansa yana cizon leɓe na ƙasa. Mugun haushin yarinyar yake ji wallahi. Ya rasa wane irin horo zai yi mata wanda za ta yi hankali. Sai ka ce mai sarkin aljanu a ka. "Wayyo ƙirjina, zafi suke min. Wayyo nan ɗina, wayyo Baba Ladidi na." Sosai ta ɓare baki tana kuka. Sai hawaye ne yake shatata. Da alama dai da gaske take jin zafin ƙirjin nata. A dake ya ce, "Ina ne yake miki ciwo a ƙirjin naki?" Ƙirjinta ta nuna masa, duk guda biyun. Ya yi sakare yana kallon su, da mamaki a tare da shi. Ina abin yake, da har dan an zungure shi za su yi ciwo? Yanzu dai idan ya fahimta, haɗa ƙirjin da suka yi ne ya sanya take wannan kukan, kamar wacce aka yanka. Cike da mugunta ya kai hannunsa kan breast ɗin, ya murɗe da ƙarfi. "Wayyo, wayyo Allah!" Sai ta zube a gurin tana wani irin jan numfashi. Ya tsugunna gabanta tare da tsira mata limsassun idanuwansa ya ce, "Duk sanda kika yi laifi, zan dinga hukunta ki da wannan. Tunda na ga duka baya maganin ki don uwarki, zan dinga murɗe miki nono sai ki yi kukan da hujja." Ya miƙe tsaye ba tare da ya bi ta kanta ba, ya nufi ƙofar su Kawu Tanko domin su gaisa. Yana so ya koma da wuri. Karo suka ci da Amina. Amina na hango shi ta natsu. Cikin natsuwa take tafiya har suka haɗu. Ta saki fuska sosai ta ce, "Ya Sadam, ashe ka zo. Sannu da hanya, ya su Kawu da Yaya Sule da su Muniba?" Ya ce, "Kowa lafiyarsa lau Amina, da fatan na same ku lafiya." "Lafiya ƙalau wallahi," ta faɗa tana sinna kai. Tsaye yana kallonta. Ya lura yarinyar na jin kunyarsa, ya rasa kuma meye dalili. Hankalinta da natsuwarta yana mugun burge shi, ba kamar waccan mahaukaciyar ba Sayyada. Ya ce, "Ina fata dai kina zuwa makaranta." Ta ce, "Eh, ina zuwa. Boko ma ni ce na zo ta ɗaya. Islamiyya kuwa sai da aka bani kyauta saboda na haddace hizifi 5 da ka." A take ya saki fuskarsa sosai, tamkar gonar auduga ya ce, "Babu shakka, ni ma ta ɓangare na, dole in miki kyauta Aminatu. Kin burge ni gaskiya. Da zan koma Kaduna yau, amma saboda ke zan zauna in yi kwana 2. Ina so in saurari karatunki idan an jima da daddare." Amina ta yi murmushi ta ce, "To shi kenan Yaya Sadam." Ya ce, "Bari in shiga mu gaisa da mutan gidan ko?" Ta ce, "To." Ya wuce ya bar ta tsaye a gurin. Amina ba ta ɗauke kanta daga kansa ba har sai da ta ga ya shige ƙofarsu, sannan ta wuce ta tafi. "Wai Sayyada, wannan kukan da kike yi na menene?" Baba Ladi ce tsaye kan Sayyada, wacce ke zaune a dokin ƙofa tana kuka har da majina. Baba ta ce, "Wai ba magana nake miki ba kin yi wa mutane shiru? Wallahi Sayyada ki bar ganin ina ƙyale ki kan abin da kike yi. Ni ma ina tara ki ne, akwai ranar da zan zane ki da bulala da kaina. Ai ban ji takaicin dukan da Sadam ya yi miki haka kawai, saboda tsabar rashin ji kika fasa min ƙwan fitila. Shekarar abuna 2, amma kin yi min sanadinsa." Baba Ladi ta dage sosai tana mata faɗa, irin wanda bata taɓa yi mata irinsa ba. Sayyada ta kwanta a ƙasan gurin tana kuka. Lokacin ne kuma Amina ta shigo. "Baba, wai me aka yi mata take wannan kukan?" Amina ke tambayar Baba Ladi.
Baba Ladi na ƙoƙarin kaɗa tabarma ta ce, "To masu.